Alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallo dai muna ƙara jinjina gare ku da yadda kuke bibiye wannan tasha taku, kuma muna fatan ana bibiye yadda malam yake bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shafi saki wanda yake ya cika sharuɗa wanda ake ambato da cewa saki ne na sunna. Sannan kuma ji malam yadda yake bayani dangane da saki wanda yake ya saba ma sunna, wato saki na bid'a. Muna fatan yan uwa da sauran al'umma za a kiyaye sosai dangane da shi wannan bayanai da malam yake. To akarmakalla, kun ɗauko bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shafi saki na sunna.
Na'am. Na'am.
Wannan duk kun bayyana shi, shine wanda ya cika sharuɗa da Alƙur'ani da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma kun kawo littattafai na malamai wanda suka yi bayani cewa suka yi dai ma'ana ta'arifin saki wanda yake na sunna da kuma na bid'a. To a nan wata tambaya za ta zo kamar yadda kafin mu tafi hutu kun yi ishara cewa ta yaya ne aka yi idan mutum ya sake saki mace ya saki ɗaya ko saki uku cikin kalma ɗaya, to sai ya zama cewa wannan abin ya zama ya tabbata.
Na'am.
To sai zama mun tafi hutu, ban san ba kuma za ku ɗora ni daga haka ko na ga da za ku nuna wani littafi.
Na'am. Na'am, zan nuna littafi ne.
Yawwa, ahsantum.
Littafin da nake nuna yanzu zan ci gaba in haɗe shi da ainihin maganar da nake so.
To babu laifi.
Maganan dai bayanin haka yake. Wannan a ci gaba a nuna mana wannan littafin yanzu kafin mu tafi hutu. Muka nuna ainihin shi littafin ba mu gama karanta shi ba kenan.
Yawwa sai.
A cikin dai shi wannan littafi na As-Sunan al-Kubra ɗin nan na Baihaqi, a cikin wannan juz'i na 5 muna cikin karanta a ci gashi nan wannan juz'i na 5 yanzu ba mu daɗe da nuna shi ba.
To nisa'i. Na nisa'i.
Yauwa, na Nisa'i, afwan, As-Sunan al-Kubra na Nisa'i, wato yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koya in an tashi sakin nan a aikace ya za a yi.
Na'am. Alaihi wasallam. To
Riwayoyin da yawa a gurare daban-daban cewa Abdullahi Ibn Umar ya saki matarsa tana cikin al'ada saki ɗaya.
yadda ya koyar da sahabbai. Na'am. To
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi masa menene?
akarmakallah. Sai kuma to
Sai ya komar da shi, ya ce komar da ita.
bai yi ba kenan.
Annabi ya koya masa ga yadda za a yi saki.
Ya Allah.
Da Annabi ya koya masa, bai koya masa saki uku lokaci guda ba.
Akarmakallah.
Abin da ya koya masa yake cewa menene? An yi tsalliqaha tatliqatan, ya koya sake ta saki ɗaya, wa hiya tahirun, tana cikin tsarki, fi gairi jima'in, ba tare da ya kusance ta ba bayan tsarkin.
To. To.
Fa idza hadat wa tahurat, idan ta yi bayan ta yi tsarkin nan, idan ta jini kenan ta tsarkaka, tsallaqaha ukhra, sai ya kare mata saki na biyu.
To. Hai.
Wato in ya mata saki na ɗaya a cikin tsarkin da bai kusance ta ba, sai ya dawo da ita.
To.
Idan yana son ya ƙara sakinta, sai ya bari sai ta ƙara yin jini, ta ƙara tsarkaka, sai ya ƙare mata wani sakin.
Akrama.
Fa idza hadat wa tahurat tallaqaha ukhra thumma ta'taddu ba'da dhalika bi haida.
To. To ba dafa'a wato.
Bayan haka na ukun kenan, in ya bayan ya da ita na biyu, sai ya ƙara bari ta tsarkaka, tana cikin tsarkin nan, sai ya ƙare mata saki ɗaya.
Akrama. Na.
Sai Annabi haka ya koya masa ga yanda ake saki, haka ake saki.
Akramakallah.
Wannan kenan. Muka yi bayani cewa ina ne aka samo asali, mun yi bayani, amma don mu ɗora maganar mu shine cewa ingantattun hadisai na makarantar Ahlus Sunna sun gaya mana, ingantattun hadisai sun gaya mana ya aka yi aka samo saki uku lokaci ɗaya ya zama halalun.
Akram. Saki. To akram.
Wannan fa duk wata magana daga baya malamai ne suke ta sharhi. Wannan ya ce ai an yi kaza saboda kaza, ai an yi kaza, amma dai ga wannan tushen abin kamar yanda ya riga ya rawaito mana a cikin wannan ainihin littafi Sahihu Muslim.
Inna. Ga tushen abu. To kamar suna goyon baya kenan.
A cikin Sahihu Muslim gashi nan Sahihu Muslim ko?
To eh.
Kaga an ce Bukhari Muslim ko? To Muslim din na Bukharin.
Aka. To akramakallah.
Yawwa. To a cikin wannan littafi nasa gashi nan Daru Taiba su ne.
To wanda yake lamba biyu kenan bayan Sahihu Bukhari.
Yawwa, Daru Taiba, kamar yadda suka ce almujalladul awwal, amma abin da yake mafi muhimmanci shine a riƙe a cikin Kitabu Talaq.
To. To.
Littafi na saki, wato yana magana akan sakin aure. A cikin nan babu talaqi thalathi. Gashi nan abin da yake faɗa, yake cewa bayan ya rawaito an wani haddasana wane wane, yake cewa haddasana Abdurrazzaq أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة.
Na'am, akramakallah. Akramakallah. Akramakallah.
فقال عمر بن الخطاب: إن الناس قد استعجلوا في أمر قد كانت لهم فيه أنا فلو أمضيناه عليهم فأمضاه عليهم. Ya ce bayan ya rawaito daga sanadi, ya ce Abdullahi dan Abbas yana cewa saki ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da zamanin Khalifa Abubakar da zamanin shekara 2 na farkon khalifancin Umar Ibn al-Khattab, shine in mutum ya saki matarsa saki uku lokaci guda ɗaya, annabi baya ce musu kai kun fa fara ganganci, kun fara wasa da sakin aure, to duk wanda ya saki matarsa saki uku daga yau shikenan ukun ya tafi. A'a, manzan Allah mayar musu da shi yake saki ɗaya. Idan an gaggauta ɗin, manzan Allah me yake musu? Ana saka barinsa saki ɗaya ne. Idan mutum ya ganganci ɗin, kamar yadda can aka saki mace a cikin al'ada, aka saba sunna ɗin, aka saba alƙur'ani, annabi ya komar da su zuwa sunna. Haka idan an yi saki uku lokaci guda ɗin, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama bai ce shikenan yanzu mutane suna gaggauta saki ba.
Mun fahimta.
Bai faɗi haka ba, ya ce a'a, idan mutane suka saki sunna ɗin, suka saki alƙur'ani, annabi sai ya komar da su, ba sai ya ɗora su akan su tafi su saba ƙur'anin ba.
Eh, na'am, akramakallah.
To amma wannan ita ruwaya abinda suka faɗa, sun faɗi duka biyun ko a zamanin annabi haka ake, in mutum ya yi sai a komar da shi ɗaya ne.
Uku.
In yi ukun a dawo da shi.
A dawo da shi ya
Gashi can mun gani na Ibnu Umar, shi ma da ya saki matarsa ba sakin sunna ba, sai aka komar da shi kan sunna.
Haka ne. Ya ɗabbaka sunna.
Ya ɗabbaka sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am, akbar, sallallahu Na'am,
Don haka shine anan a ruwayar kamar yadda Muslim yake faɗa, yake cewa sai Ibn al-Khattab yake cewa ai mutane suna ganganci, suna gaggauta abin da ainihin an sanya musu sannu sannu a ciki.
To
Sai ce don haka tunda sun sa, to yanzu bari ba zai hana mazartan musu abin da suka yi ɗin nan na barin sunna, mu zartan musu da barin sunna din kenan ko abin nan da suka yi na barin Qur'ani kenan. Wannan dai Muslim ne yake kawa falau amdainahu alaihim. Mun ji can baya sun ce saki na sunna shine menene? Wanda ya cika umarnin Allah da na manzan Allah. Ya Allah ya koyar, ya manzan Allah ya koyar, a yi ɗaya a yi kome, a yi ɗaya a yi kome, a yi ɗaya, shikenan. Idan mutum ya yi uku gaba ɗaya ya yi bid'a. Haka yake zamanin manzan Allah, haka yake zamanin Khalifa Abubakar, haka yake zamanin shekara 2 kafin a farkon khalifancin Umar ibn al-Khattab. A riwaya ta ƙasa ma ya ce shekara 3 kafin a farkon khalifancin Umar ibn al-Khattab. Ashe kaga anan abu biyu suke nuna cewa wanda ya saki mace saki uku lokaci guda ya saba Allah, ya saba manzo Allah. Manzo Allah ya yake masa, Khalifa Abubakar ya yake masa, ana dawo da mutum kan sunna ne.
Na'am, akramakallah.
A farkon shekaru 2 shi ma na Ibn al-Khattab, shi ma yana komar da mutum kan sunna kenan ko. Amma daga baya da ya ce to falau amudainahu alaihim ɗinnan shine abin tambaya. Shi shin falau amudainahu alaihim ma'ana wannan bid'ar da suke yi kenan muzartan musu su ringa yin biɗa? Wannan saba Qur'anin da suke muzartan musu su ci gaba da saba Qur'ani, ko kuma me ake nufi?
Akramakallah. Mallam, nan akwai wata tambaya wadda masu kallo suna so su ji ta. Shin lokacin da shi wannan aka zartar da shi wannan saki ɗin guda uku, idan mutum ya yi cikin kalma ɗaya, to a lokacin sahabbai sun karɓa sun yi na'am, koko an dare gida biyu ne?
Wannan shine ba mas'alar kenan ba. Akwai magana da zamu zo nan gaba, wani malami na makarantar Ahlus Sunna ce wannan mas'ala ɗin irin mas'alar mutu'a.
Cewa annabi bai ana yin ta zamanin annabi da zamanin Khalifa Abubakar da farkon zamanin Khalifa Umar ibn al-Khattab, wanda daga baya Umar ibn al-Khattab ya haramta, ya ce to yanzu na Umar ibn al-Khattab za a bi.
Gwamnati ta zarta.
Yawwa, tunda kamar ma yanda ya zamanto cewa akwai musamman abin da ya shafi auren mutu'a, an ringa yin cewa duk wanda ma aka kama to fa za a yi masa ja a jefe.
Ana tuhumar.
To kaga mutane bi ɗabi'atul hal sai suka ringa, amma mun ga wannan lokacin shi ma kamar sai Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud da yawa da dama daga cikin sahabbai waɗanda ba su yadda ba suka tafi suka ce a lalle ga yanda al'amarin yake, za a bi sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine muke maganar da yake ta falau amdainahu alaihim ɗin nan, wannan dai gashi abin da aka faɗa falau amdainahu alaihim a cikin sahihu Muslim. To amdainahu alaihim, to mu dora suke ne idan mutum ya saba sunna za a dawo da shi kan sunna. Shine za mu je mu ji Ibnu Taymiyya shi ma ya karɓi wannan abun ko bai karɓa ba.
To akram.
Saboda idan Ibnu Taymiyya ya karɓi wannan maganar saba sunna a mutu'a dai ya karɓi waccan maganar, amma a nan ban san me yasa ya yi taƙahaƙur ba, ya dawo ba ya ga cewa kai
yauwa. Akarmakallah.
Za mu ji wannan ɗin insha Allahu ta'ala.
Babu laifi.
Don haka ka gani wannan abin da yake tabbatar mana kenan. Don haka idan muka tafi za mu ga cewa shine wannan magana da nake na cewa akwai malamai na Ahlus sunna da suka ce fato wannan mas'ala ɗin a cikin wannan littafi na Aujazul Masalik.
To.
A wannan littafi na Aujazul Masalik ya yi nuni ga waccan mas'ala ɗin cewa a zamanin manzon Allah, Allah ya saukar da ayar mutu'a ana yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni da ayi. An yi zamanin annabi, an yi zamanin Khalifa Abubakar da kuma farkon mulkin Umar bin Al-Khattab, wanda daga baya ya hana. Me zai ce akan wannan? Yanzu ma gashi an kawo mas'ala ta sakin mace saki uku lokaci guda ɗaya. Yanda Muslim ya faɗa ya ce haka yake zamanin manzan Allah. Mutum in ya saki mace saki uku lokaci guda ɗaya bai yi ba, ana mayan masa da shi ɗaya. A cikin wannan littafin Awjazul Masalik, a Awjazul Masalik ila Muwatta Malik, al-juz'ul hadi ashar, ta'aliful Imam al-muhaddith Muhammad Zakariya Alkandehlawi al-Madani, wanda ya wafati al-mutawaffa sanat 1402. A ciki dai ba sai mun ta Darul Qalam Dimashq su suka buga wannan littafin a cikin Kitabu at-Talaq. A cikin wannan Kitabu Talaq za shafi kenan na 28, gashi can a can sama ya kawo magana cewa lalle mun ji cewa sakin sunna din na menene sakin sunna? Shine wanda ya dai muka ce sakin biɗa haramun ne, sabawa Allah da manzon Allah ne. Makarantar Ahlul Bait ta tafi akan cewa wannan sakin idan an yi shi bai yi ba saboda an sabawa Allah da manzon Allah. To anan yake cewa qala Zarqani, Zarqani yana cewa wal jumhuru ala wuqu'i thalathi. Duk da cewa sakin nan ya saɓa wa Allah da manzon Allah, ya ce jumhurin malamai sun tafi akan cewa an yi sakin ukun nan yayi.
Akramakallah.
Ya ce bal haka ibn Abdul Barr al ijma' qailan inna khilafahu shudhudhun la yultafatu ilayhi. Ya ce wanda ya saba wannan maganar ya shine shadhi, shine ya fita zakka, ba za ma a saurare shi ba.
To duk da
yanzu ijma'in da za a yi ko kuma jumhur din inda za a tafi a kansa sabanin ta Allah din da manzan Allah.
To can aka
Yanzu waye mai laifi? Yanzu mai laifi wanda ya bi na Allah, ya bi na manzan Allah, shi ke da laifi.
Shine abin tuhuma.
Shine abin tuhuma yanzu. Haka aka zama, haka aka wayi gari, haka musulunci ya tsinci kansa.
Inna lillahi. Lalle abu ga malam kun
Haka musulunci ya tsinci kansa.
Ayoyi da sunnan manzon Allah kuma
sunnar manzon Allah. Shi isa a makarantar Ahlul Baiti babu wani al-ijtihadu fi muqabilin nas. Ma dama Allah da manzon Allah sun ce kaza, to babu wani mujtahidi ayyan kana, babu wani makhluk Sawa'un sahabi ne ko tabi'i ne ko tabi'ut tabi'ina ne, da zai tsallake maganar Allah ko ya tsallake maganar manzan Allah.
Akramakallah. Akramakallah. Ya ci gyara ke.
A'a, su waɗannan Allah da ya ce mana man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah.
Faqad ata. To an gama komi.
Allah haka ya gaya mana a Qur'ani.
Inna lillahi akramakallah.
Allah ta ya ce kawai man yuti'ir rasula, wanda ya bi manzan Allah to faqad ata'a Allah, hakika ya bi Allah.
Mhm. Mhm. Ata Allah. To kenan Allah bai ce man yuti'ir rasula war sahaba.
Ba wannan maganar nake ba, ina magana cewa wannan magana ɗin ashe kenan shikenan yanzu mu komo mu ce shikenan ba matsala.
Akramakallah. Mhm.
Wannan ya fahimci cewa a'a akwai al-ijtihadu fi muqabilin nas, Allah ya ce annabi ya ce, sai wani kuma ya faɗi saɓanin na Allah da na manzan Allah, sai a ce to yanzu ana da haƙƙin abu na wanda ya faɗi saɓanin na Allah da manzan Allah.
Inna lillahi.
Kaga kenan ashe wanda ya aikata na Allah da manzan Allah shi ma kenan sai a ɗan saurara masa har da aƙalla ya riƙe alƙur'ani da sunnan manzan Allah.
Ya inna lillahi. Mm. Akram a bar hawan mambari saboda shi kenan.
Idan muka ci gaba, na'am, yake cewa wannan abin nan ɗin da yake faɗa, ai mun ji abin da yake faɗa.
Na'am akramakallah. Mhm.
Yake cewa wa qala al-hafiz fil fath, ya ce Hafiz yana faɗa ba'da ma atala al-kalam fi zalika, bayan yayi Hafiz din yayi doguwar magana a ciki, yake cewa wa fil jumla falladhi waqa'a fi hadhihi al-mas'ala نظير، نعم، نظير ما وقع في مسألة المتعة سواء.
Akramakallah. To. To. Mhm. Kenan yanzu zai kulasa ɗin. Mhm. Akramakallah.
أعني قول جابر إنها كانت تفعل على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأبي بكر وصدرا من خلافة عمر.
Mhm. Mhm. Akramakallah. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mhm.
يتي قال ثم نهانا عمر عنها فانتهينا.
Akramakallah. Mhm.
يتي فالراجح في الموضعين تحريم المتعة وإيقاع الثلاث الإجماع الذي انعقد في عهد عمر.
Eh. Inna ajma inna lillahi.
Wato yana tabbatar mana da cewa na'am, shi yana ƙarfafa wancan ruwaya ne.
To
Eh lalle lokacin ma alƙur'ani ga yadda ya koya sakin aure, ya koya mana saki ɗaya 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 ɗaya, a yi ɗaya ai komai, a ƙara ɗaya ai komai, in aka ƙara yi shi kenan sai a ta auri wani.
akramakallah. Mhm. Mhm. To. Inna.
Saɓanin haka bid'a ne.
Mhm.
Manzon Allah yana koyar da mutane kan sunna.
Mhm.
Lokacin khalifa Abubakar ma haka ya ce, da farkon lokacin khalifa Umar ibn Khattab, amma daga baya ga yadda Muslim ya faɗa, shi ma ne ya ƙarfafa ga hukuncin da aka yanke, sai ya ce fa irin haka ya faru a auren mutu'a ma.
Mhm. Akar. Akar.
Shi ne yake faɗa a cikin wannan Wajazul Masalik, ya ce a auren mutu'a ma haka ya faru.
Mm. Akar. Mm.
Allah ya halatta, annabi ya halatta, an yi a zamanin manzan Allah, an yi a zamanin khalifa na farko da ainihin wani yanki na zamanin khalifa na biyu, haka yake shi ma wannan sakin aure.
Mm. Ya hada Abubakar. Mhm. Inna.
Sai Umar, khalifa Umar ibn al-Khattab ya haramta auren mutu'a, duk da an yi a zamanin annabi, duk da alkur'ani ya ce, duk da an yi a zamanin sama a farko farko.
Mhm. Eh. Mhm.
Haka kuma saki uku ɗin shi ya zo ya halatta saki uku lokaci guda ɗaya. Ya ce don haka daga wannan lokacin sai aka yi ijima'i. Yanzu da me za a yi amfani?
Inna lillahi. Ya Allah.
Da ijima'in za a yi amfani, ba da ita waccan ayar ba, ba da su waccan sunna ta manzo ɗin ba.
To ijma'i inna da sunna.
Yanzu menene ijima'in da za a yi? Wani irin ijima'i ne za a yi shi akan bid'a misali?
Akan malam za mu ce wani irin jima'i ne nan kenan.
Wannan ne wani irin ijima'i ne? Ina ijima'i shi isa a cikin fiqhu na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine akwai abin da ake ce masa al-ijma', akwai al-ijma' al-madraki, akwai kuma ghairul madraki.
Ba Allah ciki ba manzo ciki. Akramakallah. Mhm. Akramakallah. Mhm. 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 To.
Akwai ijma, wato ijma'in da ya zama na madaraki.
Akramakallah. Mhm.
Wannan fa al-ijma'ul ijabi nake son na ce.
Akramakallah.
Misali malamai gaba ɗaya na makarantar Ahlul Bait su ijma'i akan cewa kaza halal ne.
Mhm. To.
Sai mu duba mu ga me dalilin da ya sa suka yi ijma'in nan.
Mhm.
Sai mu ga abin da ya sa suka yi ijma'in nan akwai aya ce suka dogara da ita, ruwaya suka dogara da ita.
Mhm. Mhm.
To yanzu mu a wazifar mu ba ijma'in za mu bi ba, ayar za mu je mu bi, ruwayar za mu je mu bi.
To akramakallah. Asalin tushen abu.
Wato ko da an yi ijma'i akan abin da aya ce ta faɗa, ruwaya ce ta faɗa, to yanzu ijma'in ba shine hujja ba.
Eh. Mhm. Mhm.
Yanzu ayar ce hujja ko kuma wannan ingantacciyar sunna din ita ce hujja.
Eje. Akramakallah. Na'am.
Ballantana kuma a samu al-ijma'u salbi, Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, a samu wani ijma'i ya saba wa maganar Allah da manzan Allah, to annan bil aula ba za ma mu kalli wani ijma'i ba, za mu tafi menene Me Allah ya ce, me annabi ya ce.
Akramakallah. Inna lillahi. Ya Allah. Mhm. Wajen inda duk a hutawa.
Wato ko da an yi ijma'i akan abu muka ga aya ta ƙarfafa abun, to yanzu tunda da aya ba ijma'in za mu bi ba, ayar za mu bi.
Akar makalla. Mhm. Malam, nan akwai wata munasaba. Wani lokaci mutane sun san cewa eh lalle saki uku bai auku, amma saboda mutane sun tafi akan haka, saboda idan an ji an ce an saki saki uku kuma an maida, to zai zama ana ta yaɗa abun. Me za ku ce dangane da shi irin?
Wannan shine mun yi maganar sunna ne, muna magana alqur'ani, sunna muke magana.
To.
Muna magana alqur'ani, muna maganar sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama ne. Muna maganar mutane su koma kan sunna ne, muna maganar mutane su koma kan alqur'ani ne.
Na'am akram. Akar makalla. To duk a bar wani kame kame.
Shi isa abin da muke ta faɗa, fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti fiƙihu ne wanda ya ɗoro akan doron alqur'ani da kuma sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Akar makalla. Mhm. Alaihi na'am akram.
Abinda makarantar Ahlul Baiti suka faɗa, tunda Allah ya haramta, annabi ya haramta, to babu yadda za a yi wani ya shigo.
Mm. Wani ya shigo.
Shi yasa aka ce Allah ya haramta ghasbu, ya haramta ƙwace, mutum ya zo ya ɗau abin da ba nasa ba, haramun ne ya aikata ko.
Akar makalla. To akar. Mhm. Ƙwarai.
To idan mutum ya ƙwacen nan ya je ya sallah akan abin, suka ce sallar ba ta yi ba saboda ya yi sallah akan guri da yake magasubi ne.
Inna lillahi. To.
An hana ka gasubin sai kai sallah akan gurin da yake magasubi ne, gurin da ba naka ba, mai shi bai amince ba, ba da izininsa ba, kuma ka san ba zai yadda ba, ko baka sani ba ma zai yadda ko ba zai yadda ba, an ka je kai sallah akan gurin nan to sallar ka ba ta yi ba, saboda an haramta maka yin gasubu, sai ka yi gasubin gurin sallah, sallar ba ta yi ba.
Inna akar ma. Inna. Inna. Akar makalla.
Haka nafsu ce.
Malam, nan wurin akwai wata magana mai haɗari. Ya za mu ce dangane da wani lokaci ana samun hukumomi sai su ƙwace wuraren mutane sai ya zama
Wannan shine ɗin, idan ka san wannan masallacin filayen mutane ne, haƙƙin wasu ne aka ƙwata aka yi masallacin nan, to bai halatta kai sallah a masallacin ba, domin masallacin haƙƙin mutane ne, su kuma ba su yadda ba.
a wannan. Inna lillahi.
Allah kuma bai ce a je a yi ƙwace ba, ya haramta wannan.
To na'am akram. Mhm.
Saboda haka wannan ma shine kamar yadda yake Allah ga yadda ya koyar da saki, manzo Allah ga yadda ya koyar, wanda ya saɓanin haka to sakin bai yiwu ba, ya aikata sabo kuma sakin bai yiwu ba, sai an koma ga Allah ga manzo Allah.
Mhm. Na'am. A koma dai ga sunna dai a taƙaice.
To a nan ittifaqan Ibn Taymiyyah ban san abin da ya sa shi ba a nan
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am akramakallah. To
wannan magana din, ba wanda ya isa ya inkarin wannan magana din.
shi ya bai yi ijma'in ba kenan.
Wannan ijma'in ma a nan ma bari ka ji abin da majmu'u fatawa Sheikh islam na Ibn Taymiyyah a cikinsa
Akram. To na'am shekul islam. Akramakallah.
al-mujalladu thani wa thalathun, a mujalladi na 32 a ciki ya kawo yake faɗa yake cewa fayuraddu bayan yana fayakunu jahilan bis sunna wa fayuraddu ila sunnati kama qala Umar ibn al-Khattab ruddu jahalati ila sunna.
Mhm. To. Mhm. To. To akramakallah.
Yana can yana magana din akan cewa maganan saki wanda ya kaza ya saba wa Allah da manzo Allah sai ya saba sunna sai a mai da shi zuwa sunna.
Mhm. To.
Yace kamar yadda Umar dan Khattab yake faɗa, jahilai da ba su san sunna ba me za ya musu?
Mhm. A tabbatar masa
Jahilci, a mai da jahili, a mai da su zuwa sunna.
aka. Mhm.
Wa kama qala ta'ifatun min as-salafi fi man tallaqa thalathan bi kalimatin huwa jahilun bis sunna fayuraddu ila sunna.
Mhm. Akarma.
Yace kamar yadda salaf suke faɗa, wasu daga salaf suke faɗa.
Na'am akar. To salaf na'am.
Aha, kaga a nan wato a nan kaga ijma'in can kenan, ashe ba ijma'in ba ne kenan ko?
Ba wancan ijma'in ya fara rawa. Akarmakallah ƙwarai.
Ibn Taymiyyah ana ya ce ta'ifatun min as-salaf, wasu daga salaf suke cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma guda ɗaya ya jahilci sunna.
Mhm. To. Mhm. Na'am ya yi bid'a kenan malam.
Yau da mu muka faɗi wannan magana ɗin sai a ce a suna son su zagi sahabbai.
Mhm. Akarmakallah.
Haka ne ko ba?
Eh haka yake.
Yanzu ba kwana yanzu yanzu nan muka ji yanda ainihin aka ce ga yanda aka yi da khalifa, sai ya ce a zartan musu.
Sosai. Ƙwarai. Mhm.
Amma ne yake faɗa yake cewa wasu daga cikin salaf suna cewa, wane ne salaf ɗin ne? Yana magana salaf aka yi magana daga sahabbai da wannan khairul qurunu qarni ɗin nan, tabi'ai da ahlul hadisi da yake faɗa ko?
Mm. Da tabi'i tabi'in. Haka mhm ƙwarai.
To idan aka zo ce fi man tallaqa thalathan huwa jahilun bi sunna, ya ce ya jahilci sunna, fa yaraddu ila sunna, sai a komar da shi ya zuwa sunna.
Ya ya
Wane ne ya faɗi wannan magana? Ibnu Taymiya. Da mu ne muka faɗi wannan magana, da yanzu an bi can an ɓilla can an ce wa wasu ana zagin sahabbai,
haka. Eh. To an ce jahilin bis sunna.
sai a ce an zagi sahabbai.
Eh.
Haka za su ce an ce sahabbai jahilai.
Inna lillahi. Eh, kaga ya goga zana.
Irin abin da muke ya ala ayi halin.
Akarmakallah. Ana mana ishara lokaci yana abin.
Menene yake ya ci gaba, ba magana sa ba a nan ta tsaya ba, a nan ba a nan ta tsaya ba, yake cewa wa qaulun nabi lil mukhali.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. To.
Nan dai mu ci gaba, kama qad bayyana dilalatul kitabi was sunnati ala anna talaqa as-sunna an yutalliqa talqatan wahidatan thumma yuraji'uha aw yad'uha hatta tanqadiya 'iddatuha, wa annahu mata talaqaha ithnatayn aw thalathan qabla raj'atin aw 'aqdin jadid fa huwa talaqu bid'a muharramun 'inda jumhur salaf.
Mhm. Akarmakallah. Mhm. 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 Akarmakallah. Mhm. Mhm.
Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya saki matarsa saki uku lokaci guda ɗaya, a'a sai dai ya sake ta ɗaya ya dawo da ita, ya ƙara sakin ta ɗaya ya dawo da ita, sai ya yi na uku ɗin.
Akarmakallah. To. Mhm. Akarmakallah. To. Mhm.
Amma in dai mutum ya zo ya saki matarsa saki biyu ko ya sake ta uku a lokaci guda ɗaya, ba wani kome tsakani ko kuma ba wani ɗaurin aure a tsakani, to wannan ya yi bid'a. Ya ce kuma muharramun inda jumhuri wal khalaf, inda jumhuri salafi wal khalafi, salaf da khalaf sun tafi akan menene haramun ne.
Na'am. To. Akarma. Mhm. Mhm.
Mu ma muka ce haramun ne, kuma tunda Allah ya haramta bai yi ba, wannan sakin batil ne, ɓatacce ne.
To. Akarma. Eh. Na'am, akarmaka.
Amma yake ta bari in ƙarasa maganar tasa, kada a ce na yanke wani wajen.
To. Eh.
A'a, shi ma ya ishara zuwa wannan nuni din da muka yi cewa a'a, kowa ya yadda haramun ne, amma shin sakin ya yiwu duk da an aikata haramun, an saba wa Allah, an saba wa manzon Allah din, an yi bid'a, ya yiwu ko bai yiwu ba?
Mhm. Mm. Mhm.
Sai ya ce ɗin nan yake cewa kama huwa madhhabu Malik wa Abi Hanifa wa ashabihima wa Ahmad wa fi akhir qawlai wa ikhtiyara akthar ashabihi
To. Mhm. Fi qawlihi. Mhm. Asahab. To.
واختيار أكثر أصحابه، وهل يقع الطلاق المحرم فيه نزاع بين السلف والخلف.
Mhm. Mhm. To.
Shine maganan da muke kaga a nan ko a nan Ibn Taymiyyah ana abin da ya tabbatar wancan sabanin ba haka ba ne, wancan ijma'in da wasu suka faɗa ba haka ba ne.
Mhm. Eh. To. Eh.
An ijma'i cewa haramun ne, an yi ijma'i cewa saki uku lokaci guda bid'a ne, amma in aka yayi ko bai yi ba, wancan a cikin Aujazul Masalik ya ce ai in aka yi menene an yi wace wanda ya saba shine shazi, shine ya fita zakka.
Bid'a. Mm. Mm. Saki bai ba. Mhm. Wai ƙwarai akarmakallah.
Nan kuma Ibn Taymiyyah ce a saɓani aka yi ko shin ya yiwu ko bai yiwu ba.
Mhm. Mm.
A nan idan ina son na rufe maganar daga yau shine ina son na faɗi ruwaya guda ɗaya, kana nuna min lokaci ya ƙare ko?
Mhm. Lalle lokaci ya abun nan.
Wannan Sunanun Nisa'i ya kawo wani hadisi wanda ya nuna ma annabi fishi yake yi idan aka ce masa mutum ya saki matarsa saki uku lokaci guda ɗaya, fishi yake yi.
Na'am. Mhm. To. Inna. Ya Allah.
Sai annabi ransa ya ɓace, ya nuna fushinsa idan aka yi haka, saboda an bar sunna, dawo da mutane ba zartar da bid'ar ake ba.
Inna. Saboda an bar sunna. Aka
Idan mutane suka bar Allah suka bar manzo Allah, sai a dawo da su ga Allah da manzo Allah.
inna lillahi.
Ba sai a ce to shikenan yanzu an kaman wato wacce ruwaya ta Muslim yana son ya nuna mana cewa kamar yanzu kenan an yi bid'a, sai gwamnati ta ce to yanzu an zartar muku ya ku jama'a, a je a yi ta yin bid'an nan kenan.
Akarmakallah.
Haka suke so su ce kenan.
To aka.
Ya kamata su koma su dubi maganan nan.
Kenan inna. Gaskiya haka ya kamata mana.
Akwai maganan nan sai ya zamanto cewa suka suke yi ga khalifa idan haka ne ruwayar abin da suke so su faɗa.
Sosai. Mhm. A yi tsaye a ce lalle.
Ba mu muka faɗi wannan magana ɗin ba, su suka kawo ta a ciki.
Mm.
Wannan da cikin littafin nan na nuna shi ɗazu a cikin juzu'i na 5 a Sunan Kubra na Nisa'i, gashi da yake magana a nan ya kawo wata ruwaya yake cewa talaqu thalathil majmu'a wa fihi min at-taghlid, wato irin ake a tsanantawa kada a yi wannan.
Mhm. To. Mhm. Mhm. To. To ka a yi na bid'a.
Wa yake tsananta? Annabi. Kada a yi wannan, tsaurarawa yake kada a yi sakin bid'an nan, ba zartarwa yake a ci gaba da bid'a ba.
Mm.
Me yake faɗa?
Inna.
Yake cewa bayan ya kawo yake cewa an rajulin ukhbira rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an rajulin tallaqa imra'atahu thalathata taliqatin jami'an.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am, akarmaka.
Yace an bawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama labarin wani mutum ya saki matarsa saki uku gaba ɗaya lokaci guda.
Mhm. To.
Annabi me ya masa? Sai ya ce faqama ghadbanan.
Mm. Inna.
Annabi ya tashi yana mai fishi, yana mai ɓacin rai.
Ya Allah. Na'am.
Bai ce to bari in komar da ku ku je ku ci gaba da barin Qur'ani da sunna ba.
An musu imza. Mhm.
Sai ya ce musu menene? Qala ayul'abu bi kitabillah wa ana baina azhurikum.
Mhm. Mm. Ya Allah.
Yanzu ina cikin ku za ku yi wasa da littafin Allah? Shin a yi wasa da Alƙur'ani alhalin ina cikin ku tun ma ban bar duniyan ba, za ku yi wasa da Alƙur'ani?
Ya Allah. Inna. Ya Allah. Mm. Ko ba jin kuma ya kenan da.
Kai yadda aka ga bacin ran manzon Allah yake cewa hatta qama rajulun, har sai da wani mutum ya tashi faqala ya Rasulallah ala aqtuluhu.
Inna. Mm. Ya Allah, ya Allah.
Yadda ya ga bacin ran manzon Allah ya ga kai sai ya fahimci ma kamar ma farin da aka yi.
Manzan eh.
Ya Rasulallah, wai ba za ka ban izinin na fillewa wannan mutum wuya ba?
Inna lillahi. Mutumin kai. Inna lillahi. Ya Allah, malam.
Sai suka ce wannan hadisin Nisa'i ne kaɗai ya rawaito shi.
To.
Ala ayi halin gashi can dai an gaya mana shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Inna sallallahu alaihi wasallam. Malam, muna godiya sosai kuma muna fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya.
Na'am.
Malam, za mu tafi hutu.
To yayi kyau.
Masu kallo, muna fatan za ku ɗan dakace mu kaɗan, za mu tafi hutu duk da mun ɗan ce lokacin ku na kira, amma inda an dawo za a buɗe layi kai tsaye, zai zama muna sauraron ku insha Allah.
Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka da ‘yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka irin su Ja'afar kenan irin.
Sadiq. Sadiq. Sadiq.